Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi masu tsaron iyakar Saudiya da kashe ɗaruruwan 'yanci ranar Habasha da ke ƙoƙarin tsallaka mata iyaka. Yara shida sun mutu a wata gobara da ta tashi a wani sansanin 'yan gudun hijira a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Yayin da ECOWAS ta jaddada matsayarta akan matakin mayar da mulki ga hambararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum, masharhanta sun ce tuni ƙungiyar ta yi watsi da dukkan zaɓin da take da su.
ECOWAS wajen yi ma Nijar takunkumi da sojoji masu jagorancin ta, sai ta makanta takunkumi, sai ta ɗauki matakai mai tsaurin da take iya ɗauka. To sai kai yanzu ta kai wani mataki na bata da wani zaɓi illa ta bi ajanda da sabin shugabannin na Nijar suka aza mata.
A Najeriya, ƙungiyar kare fararen hula da ke sanya ido kan cigaban dimokuraɗiyya ta Transition Monitoring Group ta ce 'yan siyasa na yi wa alƙalan da ke sauraron shari'ar zaɓe ta yin kuɗi domin juya sakamakon shari'ar da ake musu.
Illar yin amfani da kuɗi don a yi magudin wannan shari'a ko kuma a ci gaba da magudin zaɓe a Najeriya. Wannan shine yake daɗa sa mutane da dama ma su ce ba za su shiga cikin zaɓe ba, kuma ba za su shiga cikin demokuraɗiyyar da ake ba, saboda rashin gaskiya da adalci da ake tafkawa.
Muna ɗauke da rahoto akan yadda al'ummar jihar Legas ke son barka da sabon tsarin da gwamnatin jihar ta bullo da shi da ya zo da rage kuɗin shiga motocin haya na bas mallakin gwamnatin jihar da kashi 50. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Ƙungiyar kare haƙƙin Adam ta Human Rights Watch ta zargi masu tsaron iyakar Saudiya da kashe ɗaruruwan 'yanci ranar Habasha da suka yi ƙoƙarin tsallakawa don guje wuraren da ake yaƙi a Yemen cikin dabara. Ta ce masu tsaron iyakar sun kashe akalla mutane 650 tun daga farkon shekarar da ta wuce. Wata jami'a a ƙungiyar, Nadia Hardman, ta bayyana cewa
Saudi border guards have fired explosive weapons and shot.
Ta ce masu tsaron iyakar Saudiya sun harba abubuwan fashewa tare da harbin 'yanci rani da ma masu neman mafaka a kusa da iyakar ƙasar su da Yemen. Ƙungiyar ta shafe watanni tana tattara shaida bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi irin wannan zargi a bara. Human Rights Watch ta ce irin wannan kisa za a iya sanya shi a cikin laifukan take haƙƙin ɗan adam. A watan Maris gwamnatin Saudiya ta yi watsi da duk wata zarge-zarge ko kuma duk wani zarge-zargen cewa dakarunta na da hannu a kisan da ake yi a iyakarta. Yayin da aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar Ecuador, 'yar takarar shugaban ƙasar Luisa Gonzalez ce ta samu nasara a zagayen farko da ƙuri'u fiye da kashi 33 cikin 100. Mai biye mata shine ɗan kasuwar nan Daniel Noboa Azin da ya samu kashi 24 cikin 100 na ƙuri'un. A yanzu za a yi zagaye na biyu na zaɓen ne a watan Oktoba mai zuwa. Zaɓukan sun taso ne bayan shugaban ƙasar na yanzu Guillermo Lasso ya rushe majalisar dokokin ƙasar domin gudun kada a tsige shi. An yi yaƙin neman zaɓen ƙasar ne a cikin yanayi na tashe-tashen hankula da kuma rikicin 'yan daba. Yawanci 'yan takara a zaɓen sun sanya rigar kariya daga harsashi da kuma hular kwano a lokacin da suka je kaɗa ƙuri'unsu. Gwamnatin Canada ta aike da sojoji yammacin lardin British Columbia domin su taimaka wajen shawo kan wutar dajin da ke saurin yaɗuwa a yankin. Jami'ai sun ce wutar ta cimma wasu manyan garuruwa biyu a kusa da garin Shuswap inda ta ƙona gidaje. Da yake jawabi ga manema labarai, Prime Minister ƙasar Justin Trudeau ya ce irin hotunan wajen abin tashin hankali ne.
It is an extraordinarily serious situation. The federal government is continuing.
Ya ce wani yanayi ne na tashin hankali na daban. Gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙara azama. Muna wajen ne tare da sojojin saman Canada don yin abin da ya dace. Tunda aka umarci wasu mazauna lardin fiye da 30,000 su bar gidajensu. Waɗanda ba za su iya tafiya da kansu ba an kwashe su da jiragen saman sojojin ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Guatemala an ƙirga kashi 94 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar zagayen ƙarshe. Ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar Progressive Bernardo Arevalo shine ke kan gaba da kashi 59 cikin 100 na ƙuri'un. Tuni shugaban ƙasar mai ci ya yi wa Mr. Arevalo murna tare da gayyatarsa akan ya je su fara shirye-shiryen mika mulki da zarar an sanar da wanda ya samu nasara. Abokin takararsa Sandra Torres na bi masa da kashi 36 cikin 100 na ƙuri'un. An dai ta yunkurin cire Mr. Arevalo wanda ya yi yaƙin neman zaɓe akan yaƙi da cin hanci.
Jami'ai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce yara shida sun mutu a cikin wata gobara da ta tashi a wani sansanin mutanen da suka rasa muhallansu sakamakon ambaliyar ruwa a farkon shekarar da muke ciki. Yanzu haka ana kula da wasu manya a asibiti wato sakamakon ƙonuwar da suka samu. Shugaban yankin da lamarin ya afku, Thomas Bakenga, ya ce yaran da suka mutu 'yan ƙasa da shekara 5 ne. Ya ce wutar ta fara tashi ne a ɗaya daga cikin tantunan da ke sansanin, inda wata yarinya ke girki. Sansanin dai na ɗauke da mutane 400 waɗanda suka fito daga ƙauyukan da ambaliyar ruwa ta shafa a watan Mayun da ya wuce. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a farkon shirin, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi masu tsaron iyakar Saudiya da kashe ɗaruruwan 'yanci ranar Habasha da suka ƙoƙarin tsallakawa don gujewa wuraren da ake yaƙi a Yemen cikin dabara. Ƙungiyar ta ce masu tsaron iyakar sun kashe akalla mutane 650 tun daga farkon shekarar da ta wuce. Ga ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi dakarun Saudiya da ke kan iyaka da kashe ɗaruruwan 'yanci ranin Habasha da ke tserewa Yemen da yaƙi ya ɗaiɗaita ta kan iyaka. Rahotanni sun ce mafi yawan waɗannan 'yanci ranin an riƙa yi musu ɗauki ɗaiɗai a kusa. Wasu 'yanci rani da BBC ta zanta da su sun ce sun ji raunuka a gabansu saboda harbin bindiga, yayin da suka riƙa ganin gawawwaki a yashi a ƙasa. Mafi yawan 'yanci ranin da BBC ta tuntuɓa a lokaci daban-daban sun bayyana tashin hankalin da suka tsinci kansu a ciki a wani dare da wata tawagar 'yanci ranin Habasha da ke neman aiki a Saudiya mai arzikin mai suka tunkari wajen. Human Rights Watch ta ce ta shafe watanni ita ma tana tattara nata hujjojin bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi irin wannan zargi kan Saudiya a bara. Ƙungiyar ta ce wannan kisan cin zarafin bil'adama ne. Nadia Hardman ta Human Rights Watch na cikin waɗanda suka tattara hujjojin, ta ce wannan kisan ƙare dangi ne.
Saudi border guards have fired explosive weapons and shot migrants and asylum seekers at
Ta ce dakarun da ke tsare iyakar Saudiya sun harba wani abin fashewa, sannan kuma suka fara harbi kan mai uwa da wabi kan 'yanci ranin da ke neman mafaka kan iyakarsu da Yemen. Mafi yawan mutanen sun shaida mini cewa tawagarsu cike take da mata da ƙananan yara, sun kuma bayyana ƙarar wurin da abin ya faru tamkar ƙarar filin kisa.
They would amount to a crime against humanity.
Da yawan 'yanci ranin da suka tsira ba sa so a tattauna halin da suka tsinci kansu a kan iyakar. A baya dai, Saudiya ta sha musanta wannan zargi.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. Ƙungiyar ECOWAS ta sake jaddadawa shugabannin sojin Nijar su gaggauta miƙa mulki ga shugaban da suka hamɓarar, Mohamed Bazoum. Inda ƙungiyar ta yammacin Afirka ta yi watsi da ikirarin sojojin na cewa ba za su mayar da mulki ga farar hula ba sai bayan shekara 3. ECOWAS ta bayyana ikirarin sojin a matsayin wani salon tayin neman tattaunawa. A wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasa, Janar Abdulrahman Tchiani ya ce akwai buƙatar tattaunawar ƙasa kafin kafa sabon harsashin tsarin siyasa a Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji don dawo da hamɓararren shugaban ƙasar, inda sojojin ƙungiyar suka ce sun tsayar da ranar afkawa Nijar ɗin. Ga martanin ECOWAS a rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Ƙungiyar ECOWAS ta jaddada matsayinta ne kan Nijar bayan da shugaban sojin ƙasar ya ce ba za su wuce shekara 3 a kan mulki ba. A zantawarsa da BBC, kwamishinan harkokin siyasa da tsaro da tabbatar da zaman lafiya na ECOWAS, Abdel Fattah Musa, ya ce ƙungiyar ta jaddada matsayinta na gaggauta mika mulki ba tare da ɓata lokaci ba.
Of course, that is not acceptable to ECOWAS, and I think
Tabbas ECOWAS ba za ta amince da hakan ba, kuma ina ganin wannan ne tayinsu na farko, kuma ECOWAS ba za ta amince da tayin ba. Mun buƙaci su dawo da tsarin mulkin ƙasar cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma matsayarmu kenan.
For the restoration of constitutional order in the country, and we stand by it.
Abdel Fattah Musa ya kuma ƙara da cewa.
I think our delegation, the mission that went.
Ina ganin tawagarmu da ta tafi Nijar ranar Asabar sun jaddada matsayarmu cewa ECOWAS ba ta lamunci tsawaita miƙa mulki ba a yankin. Dole su gaggauta shirya miƙa mulki ba tare da ɓata lokaci ba.
To get ready to hand over in the shortest possible time.
Cikin wani jawabi da yawa 'yan ƙasar, shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya ce gwamnatinsu za ta mika mulki hannun farar hula nan da shekara 3 masu zuwa.
Ba tare da yin cikakken bayani ba. To amma ya ce hakan zai samu ne kaɗai bayan gudanar da taron tattaunawar ƙasa da sojojin ƙasar za su jagoranta cikin kwanaki masu zuwa. Jawabin shugaban mulkin sojin ƙasar na zuwa ne bayan ganawa da tawagar ECOWAS a ranar Asabar. Ƙungiyar da ta yi barazanar ɗaukar matakin soji muddin sojojin da suka yi juyin mulki ba su gaggauta mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya ba. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To game da halin da ake ciki kan makomar Nijar, koya masharhanta suke kallon zaɓin da ya rage wa ɓangarorin biyu? Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Alkasim Abdulrahman, masanin tsaro da diplomasiya a Nijar.
Kasan ECOWAS wajen yi ma jamhuriyar Nijar takunkumi da sojoji masu jagorancin ta, sai ta makanta takunkumi. Menene takunkumin da ta yi makanta? Sai ta ɗauki matakai mahi tsaurin da take iya ɗauka. To sai ya kai inda yanzu yau ta kai wani mataki na ba ta da wani zaɓi illa bayan ta bi ajanda wanda su sabin shugabannin na Nijar suka aza mata. Kuma in ka lura, tun daga farko zawa yanzu, su sabin shugabannin na soji na jamhuriyar Nijar su ne ke jan ragaman abubuwan da ke faruwa, ko neman a tattauna ko rashin neman a tattauna, su dai ke aza ɗan ba daga duka abin da suka yi har zawa yanzu. ECOWAS ita zaɓi guda ne na tun farko wanda ya kamata ya kasance dukkan matakin da za ta ɗauka ta yi shi daki-daki, sai ta yi zama guda. To sai sa ta ɗarme kanta, ta kai kanta bisa wani tanka-tanka yanzu.
To ganin duk da ECOWAS bata janye barazanar amfani da ƙarfi ba, tana bin hanyoyin lalama na tattaunawa. Yanzu me kuke ganin ya rage wa ECOWAS ɗin, shin dawo da turbar demokradiyya a Nijar koko dawo da Bazoum kan mulki?
Ita ta ce abin da ya rage mata zaɓi guda ne yanzu na aiki da soji, ta jeho bama-bamai wanda za su kashe mata da yara da kuma sojojin ƙasar, saboda ta tilasta a dawo da mulkin demokradiyya. In dai ba wannan matakin ba wanda ta ce shi kaɗai ya rage mata, in akwai sauran wani mataki na hankali na diplomasiya da ya rage mata, shine za ta shiga tattaunawa da su sabon hukumomin wanda bisa duka alamu suke da karɓuwa ga al'umma.
To gashi sojojin nan sun ce sai bayan shekara 3, akwai alƙiblar da kuke ganin ya kamata a dosa?
To ni gani ke yanzu abin da ya kamata ECOWAS ta shiga tattauna a kai shine na ɗaya dai ta janye takunkuma da ta sa, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya tana zargin takunkuman da tsauri da kuma rashin imani. Na biyu, ta shiga tattaunawa bisa tsarin da ya kamata a bi a yi wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya da kuma tsawon da ita gwamnatin ta riƙon ƙwarya za ta yi. Shekara ukun za ta yi ko ga ukun a rage, ko kuma sai ma an ƙara ga haka nan saboda wasu matsalolin da ke da kwai.
Alkasim Abdulrahman, masanin tsaro da diplomasiya a Nijar. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu daga cikin ƙungiyoyin kare fararen hula irin su ƙungiyar da ke sa ido kan cigaban dimokuraɗiyya a ƙasar ta Transition Monitoring Group suka bayyana damuwarsu kan yadda wasu da ta bayyana su a matsayin marasa kishin ƙasa ke sa amfani da kuɗi don kawo tarnaƙi ga shari'un da ke gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a wasu daga cikin jihohin ƙasar. Ƙungiyar ta Transition Monitoring Group ta ce koken da alƙaliyar da ke sauraron ƙararrakin zaɓe da ke Kano ta yi abin a yi wa duba ne na tsanaki don kada hakan ya taɓa ƙimar ɓangaren shari'a a ƙasar. Comrade Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Rahoto ya zo mana kan cewa shugabar wannan zaman wannan alƙalanci ta kuka kan cewa an zo ana damun ta da ba da cin hanci da rashawa, wanda muke ganin cewa wannan zai daɗa karya martabar shari'a da ingancin shari'a da ingancin alƙalai da kotuna. Saboda haka ba zai yiwu a ce wasu 'yan siyasa kawai lalle lalle sai sun yi amfani da kuɗi sun tuge wato zaɓen da aka yi a Kano ba.
Baya ga jihar Kano, akwai wasu jihohin da kuke zargin cewa akwai irin wannan yunkuri da ake yi?
Ai gaba ɗaya ne daga jihar Kano da zuwa sauran jihohin na ƙasa, illa kawai ta Kano ita ce ta fito fili, inda ita shugabar wannan sauraron ƙarar zaɓe ta fito ta koka, ta nuna yadda ake zuwa ana damun su, ana takura musu da za a ba su cin hanci su yi abin da yake ba daidai ba. Amma sauran suna yi, su ma sun shiru ne kawai. Dole ne gwamnati ta kula ta tabbatar da kan cewa ba ta yi abin da zai kawo tashin hankali a Najeriya ba, da musamman jihar Kano, inda ita kamar wannan shugabar wannan alkalai ta kuka.
Me kuke gani to yake kawo irin wannan yunkuri?
Ai babban dalilin da 'yan siyasa suke so lalle lalle su tabbatar da kan cewa sun Yi abin da suka yi shine idan aka shiga cikin gwamnati sai abin da suka ga damar yi. Misali, yanzu haka ɗin nan akwai mutanen da ake tuhumar su da cin hanci da rashawa, an ba su ladan mukami, an ba su mukamai wanda muke ganin cewa ya keta tsarin bil'adama, ya keta tsarin gaskiya da adalci. A ƙasashen da ake yin demokuraɗiyya ba ta da za a yi ana zargin ka amma ɗauko ka a baka mukami sai an gama ma shari'a an wanke ka kafin a ce za a baka mukami. Amma a Najeriya wannan duk bai dame su ba. In dai har za a karɓi mulkin ko menene za su iya yi don kawai su karɓi iko su ci gaba da abin da suke yi wanda ba daidai ba ne kuma ba taimakon jama'a ba ne.
Me yasa sai yanzu ko aka ji amanku akan wannan batu duk da lokaci da aka ja na sanda aka yi wannan koke?
To ai muna yin ta magana ne, amma wato su da kansu 'yan siyasar da kuma gwamnati ba sa sauraron abin da 'yan ƙasa suke kokawa a kai. Shi sa muke daɗa fitowa yanzu mu nuna illar yin amfani da kuɗi don a yi magudin wannan shari'a ko kuma a ci gaba da magudin zaɓe a Najeriya. Wannan shine yake daɗa sa mutane da dama ma su ce ba za su shiga cikin zaɓe ba kuma ba za su shiga cikin demokuraɗiyyar da ake ba saboda rashin gaskiya da adalci da ake tafkawa, ko kuma wasu kawai haka kurin sun mayar da demokuraɗiyya ɗin da zaɓe wata dama ta sace kuɗi da ake bugawa a ƙasar nan.
Ba ka gani rashin shigar irin ƙungiyoyi irin naku da ci gaba da bibiyar yadda shari'un nan ke tafiya yana daga cikin dalilan da yasa ake samun irin wannan zarge-zargen da kuma kuke yin sa?
Ai wannan ya wuce ma zarge-zarge, saboda ita da kanta shugabar hukumar shari'ar ita ta fito ta wannan kuka kan cewa an zo an doshe su da karɓar da ba da cin hanci da rashawa. Saboda haka ba wai ma zargi ba ne tunda ta bayyana, kuma ba wai wasu ne daban suka zo suka yi wannan koke-koken ba, a'a ita ce ta ma fito ta gawa duniya kan cewa an zo ana takura su da karɓar cin hanci, ana ba su kuɗi don su zo su yi abin da ba daidai ba. Ni wannan ina ga cewa abin da ta yi daidai ne, kuma yanzu ya daɗa buɗe wa 'yan Najeriya ido kan cewa ana nan ana ƙoƙarin tafka maguɗi a kan shari'o'in da ake yi na jihohi da kuma na gwamnatin tarayyar.
Comrade Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar Transition Monitoring Group kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi, 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji wanda ya lashe kyautar BBC ta Komla Dumor ta bunƙasa aikin jarida ga 'yan Afirka masu hazaƙa karo na takwas. To madalla. Rahotanni daga jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya na cewa wani gungun 'yan bindiga na kai hare-hare kan jama'ar wasu ƙauyuka tare da kashe su da kuma tafiya da dukiyoyinsu. Lamari da baya-bayan nan ya faru ne a garin Gumau da wasu rugage da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Toro. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Lamarin kai hare-hare na ci gaba da kamari a ƙauyen Gumau da kewaye da ke cikin ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi. Wani mazaunin ƙauyen na Gumau da ya nemi in saka ya sunan shi ya mini ƙarin bayani.
Wannan abu ya faru ne a cikin garin Gumau, karamar hukumar Toro. A sati 2 da suka gabata an zo har cikin garin Gumau ɗin nan an ɗebi mutane biyu, wanda har ma da yarinya mace da ɗauke da ciki wata 7 tare da mai gidanta aka ɗauke su da kuma wani makwabcin mai gidan su uku. An ɗauke su a wannan yanayi suka fi sai da suka samu ledar suka caje su kuɗi sama da miliyan 5 tukunna sannan aka yi releasing ɗinsu. Muna zaune a shekaran jiyan can kuma kenan suka shiga makwabtanmu, akwai wani gari da yake da suna Mato. Shi ma Mato ɗin makwabta ne daga garin Gumau wanda bai shige tsawon kilomita 2 zuwa 3 ba, wanda sun je sun samu wani Alhaji a cikin shago, shi ma sun yi charges ɗinsa. Bayan sun karɓi dukiyarsa kuma take a gurin ma suka kashe shi. Bayan wannan jiya misalin ƙarfe 8 suka sake shigowa garin Gumau ɗin nan, ƙarfe 8 suka ɗauki Alhaji, suka ɗauki sashi ma a cikin gidansa, wanda a yanzu haka dai har yanzu ba mu san halin da ake ciki ba.
Zuwa yanzu yaya hankalin jama'a ke a wannan yanki?
Eh, gaskiya hankalin jama'a ba mu da samun wani nutsuwa ko kwanciyar hankali da irin wannan aiki aika-aika da aka yi ta fama mana. A yanzu haka halin da muke ciki ma din, mutane 'yan kasuwa da muke tare da su wanda su ne suke iya taimakon al'umma din gurin tafi da gudanar da kasuwancin su, gaban su ya sake faɗuwa, wanda hakan wasu sun sake kwashe iyalansu da 'ya'yansu sun tafi suna ma barin garin.
Honorable Jogo Ismaila Haruna na Majalisar Tarayya mai wakiltar yankin ya tabbatar min da faruwar lamarin.
Tun kwana 5 da suka wuce, masu bindiga wadda muke tunani har da 'yan Boko Haram a cikinsu da kuma kidnappers sun yi sansani sama da mutane 100 suna nan wannan yanki Sun kai hari a wani gari da ake ce masa Bargan Fulani, sun yanka wata mata har lahira, suka kashe wani mutum, sun kakkashe mutane. A yanzu maganar da nake gaya maka, a jiya sun shiga wani gari da ake ce masa Gumau, sun ɗauki manya-manyan mutane sun tafi da su, sun yi harbe-harbe, sun jijjiwa mutane ciwo. Suna nan suna bin ƙauyuka da rigage, suna kwashe shanun mutane da raguna da kuma abinci. Duk inda suka je sai sun kwashi abincin garin, sun cika dam a mashinan su su yi gaba da shi da manya-manyan makamai da bindigogi. To wannan abu ya ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske. Yanzu magana da nake gaya maka, mutane da dama ba sa kwana a gidajensu, kowa ya tsorata, ana cikin fargaba da tashin hankali.
Tun lokacin da wannan lamari ya faru, sun kashe mutane kama adadi ya kai nawa?
Zuwa wannan lokaci muna da kimanin mutane zuwa shida har zuwa kaman bakwai. An tabbatar mun cewa al'umma da suka kashe suka harba ya fi haka.
Kamar yanzu ku kun sanar da hukuma abin da ke faruwa?
Eh, hukuma suna sanar da wannan abu. A jiya na yi ƙoƙari in yi magana da shi His Excellency gwamnan jihar Bauchi, in sanar da shi ga abubuwa da suke faruwa saboda a ƙara mana security da kuma taimako, duk da cewa an tabbatar mun cewa shi ma ya samu labari kuma yana wani abu a kai.
Wannan lamari na kai hare-hare ga al'umma da dukiyoyinsu da a baya ake ganin ya lafa a yankin, yanzu kuma yana sake shirin dawowa a wani sabon yanayi. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka al'ummar jihar Legas na son barka da sabon tsarin da gwamnatin jihar ta bullo da shi daga ranar 2 ga watan Agusta, wanda ya zo da rage kuɗin shiga motocin haya na bas mallakin gwamnatin jihar da kashi 50. Wannan dai wani mataki ne a ƙoƙarin da ta fara na rage raɗaɗin tsadar rayuwa kan harkokin sufuri da cimaka. Tun bayan da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahotonsa.
Abin da gwamnatin jihar Legas ta yi dai shine kamar tafiya daga Ikorodu zuwa cikin Legas, wanda a baya ake biyan naira 600 zuwa 700, a yanzu ya koma rabin wannan kuɗi. Haka wuraren da akan biya naira 400 ya koma 200 ko kuma 250. A nan inda nake akwai manyan motoci bus bus 15 zuwa 20. To sai dai ka ciwo babu rububin masu hawan mota idan aka kwatanta kafin janye tallafin man fetur ɗin nan. Na shiga cikin ɗaya daga cikin manyan motocin na BRT da ke a gefen babbar hanyar unguwar Costain, inda na samu wasu fasinjoji kalilan na jiran motar ta cika zuwa unguwannin da suka yanki tikitin zuwa can.
I think the movement is good. I think they are doing a nice job.
Ina ganin irin wannan zakuɗa da gwamnati ta yi kan rage farashin motocin bas yana da kyau. Farashin bas ɗin yayi yana iya taimakawa 'yan ƙasar, musamman a wannan muhimmin lokaci da ake ciki na wahalar rayuwa. A baya farashin motar bas ɗin ya kai naira 600, amma yanzu na biya naira 350 daga unguwar Kwastan zuwa Ikorodu.
Today is the first day that I'm entering this transport.
Yau ce rana ta ta farko da zan fara hawa wannan motar ta BRT, don haka ban taɓa shiga cikinta ba. Ba zan iya furta wani abu kan nagartar aikinsu a yanzu ba.
The way transportation is more than your budget for a month.
Saboda sufuri a yanzu ya fi ƙarfin kasafin kuɗi da mutum yake samu a wata guda. Amma wannan kuɗin bus da aka rage da kashi 50 yana da kyau. A yanzu kuɗin da za ka iya tafiya ɗaya da shi, yanzu za ka ci gajiyar yin tafiya biyu da shi.
On a normal day when you go to take normal buses to get to Costain from Ikorodu is about 700, 800.
A cikin kowace rana idan muka shiga motar danfo wacce za ta kai ka unguwar Costain daga Ikorodu, sai ka kashe aƙalla 700 zuwa 800. Idan ka yi haƙuri ko ka bar gida a kan lokaci, za ka samu motar BRT a kan naira 350.
Duk da wannan hoɓɓasa da gwamnatin jihar ta yi, akwai wasu da suke ganin akwai buƙatar a faɗaɗa wannan tallafi ga sauran sassan jin ƙai kamar albashi da kuma biyan kuɗin 'yan fansho, kamar yadda wannan dattijo mai shekara 70 ya bayyana.
All the promise wey dem promise the Lagos State, if dem try to forfeit it.
Kama daga dukkan alƙawuran da muka yi da waɗanda suka yi, dukkan gwamnonin jihohin sun yi mana alƙawarin cewa za su cika. Akwai buƙatar tattaunawa da mutane saboda mutane na ta ƙorafi a kan ƙorafi game da tsadar rayuwa. Akwai buƙatar gwamnatin jihar ta faɗaɗa wannan karamcin ga sauran ayyukan jin ƙai a Legas. Da dai a ce sun raba kuɗin motar daidai wa daida, kamar yadda gwamnan ya ce an rage farashin da kashi 50, da zai fi kyau. Amma yanzu ina biyan naira 350 maimakon naira 300.
Duk da rage kuɗin motar da kashi 50, akwai miliyoyin mazauna jihar Legas da ba za su iya biya kan wannan farashin da kashi 50 ba.
Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji cewa hukumomi a jihar Kano Najeriya sun fara gudanar da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro bayan damunar bana ta kankama a ƙasar. Sai ku kasance da mu. An sanar da wanda ya lashe kyautar BBC ta Komla Dumor ta bunƙasa aikin jarida ga 'yan Afirka masu hazaƙa. Wannan ne karo na takwas da aka fara yin wannan gasa, wadda aka samar da ita don zaƙulo 'yan jarida masu fikira da hazaƙa a Afirka. An kuma ƙirƙiro gasar ce don tunawa da ƙwararren ma'aikacin BBC Komla Dumor da ya yi mutuwar fuji'a a yana da shekara 41 a 2014 kenan.
Komla Dumor stood for nuanced journalism about Africa.
Komla Dumor ya jajirce wajen yin aikin jarida tuƙuru cikin ƙwarewa da fito da zahirin halin da Afirka ke ciki. Wannan kyauta ta Komla Dumor na da matuƙar muhimmanci ga BBC. Tana ƙara tabbatar da aniyar BBC wajen tallafawa matasan 'yan jarida da ke Afirka.
The winner gets an opportunity to spend 3 months at the BBC headquarters here in London.
Wanda ya yi nasarar zai yi wata 3 a babban ofishin BBC da ke London, sannan zai aiki tare da ƙwararrun manyan 'yan jaridu da ake jinsu a duniya. Paa Kwesi Asare, kai ne kai nasarar samun lashe kyautar BBC ta Komla Dumor shekara ta 2023.
I didn't see that coming.
Ko kaɗan ban yi tunanin zan yi nasara ba, na ma rasa me zan ce.
Komla is someone I have looked up to for inspiration.
Komla mutum ne da nake burin ganin na zama tamkar shi. Ya taimaka wajen ci gaban aikina kuma na koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Yanayin aikinsa ya yi tasiri a tunanina, musamman idan ana batun aikin jarida.
We settled on the candidate as a finalist.
Mun tsayar da hankulanmu ne kan wanda ya nasara a gasar saboda yanayin aikinsa. Idan ka kalli tsarin yadda ya aikin nasa da azamarsa ta aikin da kuma tasirinsa, ya fita daban, ko kaɗan ba za ka iya kaucewa hakan ba.
Thank you so much.
Ina godiya matuƙa, ina godiya matuƙa.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labaran wasanni amma a taƙaice.
Yau za a karkare wasan mako na biyu a gasar Premier League ta bana, inda Crystal Palace za ta karɓa kuncin Arsenal a Selhurst Park. A bara gida da waje Gunners ta lallasa Palace da ci 4-1 a Emirates da kuma cin 2-0 a gidan Palace. A jiya Aston Villa ta caskara Everton 4-0 a dai karashen wasan zagaye na biyu a gasar Premier. Chelsea kuwa ta sha kashi da ci 3-1 a gidan West Ham United. Ƙungiyar ta Stamford Bridge 'yan ƙato da gora, wadda ta fara da yin kunnen doki da Liverpool a makon farko, tana da maki ɗaya wasa biyu. Tawagar Spaniya ta lashe kofin duniya na mata da aka kammala a Australia da New Zealand a jiya Lahadi. Spaniya ta ci Ingila ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe da suka yi a Sydney. Ga ma yadda Becky Spark ta kwatanta ƙwallon da Spaniya ta ci ta hannun Olga Carmona tun a minti na 29 da take leda.
Caldentey comes forward. She's got the runner on the left-hand side. The shot is driven in and driven low into the bottom corner. The captain, Olga Carmona, who scored the late winner in the semi-final against Sweden, has put Spain in front against England in this Women's World Cup final.
Karan farko da Spaniya ta ci kofin duniya na mata bayan da ta halarci gasar sau uku. Tawagar Brazil ta cire sunan ɗan ƙwallon West Ham United Lucas Paqueta daga 'yan wasan da za su buga mata karawar neman shiga gasar cin kofin duniya watan gobe. Wasu rahotanni daga Birtaniya na cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA da ta Ingila ta fara binciken ɗan ƙwallon kan batun karya dokar da ta shafi cacar ta maula. Neymar zai ɗan jira zuwa Satumba kafin ya fara buga Al-Hilal ta maula a gasar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia sakamakon jinya da yake, in ji koci Jorge Jesus. Daga ƙarshen shirin birnin Victoria na Australia zai biya masu shirya Commonwealth Games dalar Amurka miliyan 243, kwatankwacin sama da naira biliyan 208, bayan da ta janye daga zawarcin gasar 2026.
A gaida Muhammad Abdu, sai kuma ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin ji cikakkun labaran wasannin. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage shirya, Lawan Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Baffa nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.